So shi kuma ga yadda kuma misali in ma baka son turawa exchanger dai hakan nan, zaka ce ni ba na tura exchanger ma, kawai zan yi exchanging ɗin DOGS ɗina zuwa USDT a cikin wannan wallet ɗin. So shi ma ga yadda zaka yi. Idan ka zo ka nan wurin, gashi nan ga wani wuri exchange. So idan ka shigo exchange ɗin nan, dama already DOGS ɗinka yana cikin wallet ɗinka na Telegram ɗin nan. Zaka taɓa nan inda aka rubuta TON ɗin nan. A nan wurin za ka ga ya sa maka DOGS ɗinka. Maybe misali mu sa not, za ka mai da shi BTC. So za ka ga DOGS a nan wurin tunda an sako maka DOGS a cikin exchange naka, a cikin wallet ɗin naka, sorry. So idan za ka saka max, in ka sa max, duka DOGS ɗinka, amount ɗin DOGS ɗinka zai fito a nan wurin. Idan ya fito, zai nuna maka adadin USDT da zai baka. In misali DOGS guda 100 yana bada USDT 100 ne, in ka sa DOGS 100 a nan gurin, so zai baka USDT 100 a nan gurin. Haka a nan gurin zai baka USDT 100. In ka tashi, ga wani wuri an sa review details. Da misali a ce ina da Notcoin ɗin a ciki, so da wannan gurin review details ɗin zai nuna min kore ne. In na taɓa shi, zai ɗan yi ruwa ne, ya ɗan yi searching hakan nan, sai kawai in ga DOGS ɗina ya koma USDT. Shikenan, daga wannan wurin bani da matsala. So insha Allah wannan ma wata hanya ce da ba ma sai ka wahalar da kanka ka tura cikin exchanger ba. Daga nan in ka sayar, za ka iya tura USDT in naka, in za ka yi P2P, in ma za ka sayar ma wa wani ne.